To fa, yanzu yanzun asirin 'yan ta'adda ya tonu. Su dai wayannan 'yan ta'adda an kama su da kakin sojoji ne kamar yadda kuke gani a cikin bidiyon nan, inda suka ɗauka za su je su kai ma Bello Turji a dajin Zamfara. Su dai wayannan 'yan ta'adda sun ƙware ne wajen safarar makamai, bindigogi da harsasai da kakin sojoji kuma da kakin 'yan sanda. Ko da wani lokaci suna ɗauka suna kaiwa daji. Ɗaya daga cikinsu dai ya ce lalle shi yana nan jihar Kaduna ne, inda ya ce ɗan ƙaramar hukumar Soba a nan yake zaune. Shi ne shugabansu inda yake safarar waɗannan makamai, ya sayar ma wannan, wannan ya sayar ma wannan. Daga nan dai wannan makamai har a ɗauka a kai su daji. Waɗannan mutane gaba ɗayansu ba su da imani, sannan kuma ba su da tausayi. Ka dube su yanda suke wurin 'yan sanda, sun yi tsuru-tsuru yanda ka san ba za su iya aikata irin wannan abun ba. Abin da zai baka mamaki, irin waɗannan mutanen ko da wani lokaci idan suna cikin anguwa, idan an zo za a yi sallah, za ka ga suna sahun gaba a masallaci, kuma da su za ka ji ana maganan waɗannan 'yan bindiga suna kashe mutane, suna addaban su, abubuwan da 'yan bindiga suke bai dace ba, inda za ka ga liman yana jan addu'a yana "Allah ya tona ma mutanen nan asiri", sai ga suna cewa amin, alhali kuma su suke ɓarnan nan, kuma kullum da tare da su ake wannan addu'a na Allah ya tona masa asiri, kuma suna cewa amin, kuma suna ji suna gani ba za su iya barin wani harkar ta'addancin ba har sai asirin su ya tonu. Asirin su dai ya tonu ne bayan ɗaya daga cikin su ya je ya so kakin sojoji zai je ya kai ma wasu 'yan bindiga a dajin Katsina. To daga nan ne sai wasu 'yan sanda suka gan shi, inda suka ce lalle ba su yarda da shi ba, inda suka ce menene a cikin wannan jakar da ya ɗauko, inda ya ce sako ne aka bashi ya kai ma wani mutumi, kuma shi mutumin da aka ce ya kai ma shi ma bai san mutumin ba, an ce in ya zo nan ne ya kira shi a waya, inda 'yan sandan suka ce lalle to kai ganganci, buɗa wannan kaya mu gani. Yana buɗe wannan kaya kawai sai ga kakin sojoji, inda wannan 'yan sanda suka ɗora shi akan mashin suka ce to bari su tafi da shi ofis, lalle sai ya faɗi inda ya samu wannan kaya, tun da ya faɗi wanda kuma zai kai ma wannan kaya. To a hankali dai bincike ya bincike, shi yasa gaba ɗaya aka tattaro wa'annan 'yan bindiga. Lalle za ku gansu gaba ɗaya yanzu kamar za mu samu ku wannan bidiyo. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku share ɗin bidiyon nan, ku yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
A ƙoƙarin da rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina take yi na yaƙi da faɗa da ta'addanci, sata da garkuwa da mutane a wannan jiha ta Katsina, a rundunar ta yi nasarar kama wayannan matasa huɗu da kuke gani bisa da zargin su ko in ce samun su da hannu a cikin kaiwa barayin daji wato uniform na sojoji da na 'yan sanda domin su yi amfani da shi a wannan aika-aika da suke yi na sata da garkuwa da mutane a faɗin wannan jiha. Abin da ya faru shine a ranar 19 ga watan Nuwamba shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 1 na rana, a yayin gudanar da wani sintiri na musamman akan hanyar 'Yan Tumaki zuwa Kankara, jami'anmu da ke kula da wannan shiya sun yi nasarar kama a wannan mutumi na farko da kuke gani mai suna Aminu Hassan, mai kimanin shekaru 25 da haihuwa, inda yake ɗauke da kayan sojoji wato har kala biyu, inda aka ɓoye su a cikin wata baƙar leda, wanda yana ɗauke da shi ne da zimmar ya kai ma ɓarayin daji da ke a addaban wannan yanki na Ɗan Musa da sauran sassan jihar Katsina. A bayan kama shi yayin gudanar da bincike, ya yi bayani inda ya kira sunan wayannan sauran abokanan wannan aika-aikan tashi guda uku da kuke gani. Akwai mai suna Lawal M Ahmad mai kimanin shekaru 29 da haihuwa, akwai Ismail Dalhatu mai kimanin shekaru 24, wanda dukansu suna zaune ne a unguwar Basawa a Sabon Garin Zaria da ke ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna. Sannan sai cikon na ukun mai suna Shafi'u Adamu, wanda yake zaune a ƙauyen Ɗanjaba da ke ƙaramar hukumar Soba a jihar Kaduna. A yayin gudanar da bincike, a rundunar ta yi nasarar samo a wato wannan kaya da kuke gani na sojoji kimanin kala 14 da kuma a kala ɗaya na 'yan sanda, sai takalman har ila yau kuke gani kala biyu. Bari mu ji daga bakinsu. Ba mu wannan ko. Ya sunanka?
Sunana Aminu Hassan.
Sunanka?
Aminu Hassan.
Aminu Hassan, ina kake da zama?
Ina da zama a Dindibis.
Dindibus, shekarun ka nawa da haihuwa?
Shekaruna 25.
Bluetooth mode.
To, ga ka a hannun rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina, ko za ka yi mana bayani me ya jawo haka?
To, abin da ya jawo hakan shine abin da ya faru, shi wannan abokina ne Shafi'u Adamu. Mun yi makaranta ne tare da shi. To bayan mun gama karatu haka.
Da farko.
Da me aka kama ka?
Da farko an kama ni da uniform na soja kala biyu.
Kala biyu.
Na'am.
Za ka kai su ina?
Zan kai su can ɗan a ɗayan tumaki.
Yan tumaki. To a ina ka samu wa'innan uniform guda biyu?
Shafi'u Adamu shi ya bani.
Ina Shafi'u Adamu?
Shafi'u Adamu gashi nan.
To, ina jin ka, ya aka yi ya baka?
Shafi'u Adamu ya ce mini akwai sako ne wanda zan ba ɗan uwan shi. To ni kuma sai na ce mashi to ba matsala. Dama na tambaye shi ne aron kuɗi, sai ya ce mini to ai idan na kai mai wannan saƙon, tun da shi bai samu zuwa ba, zai bani kuɗi ₦20,000. Sai na ce mashi to babu matsala. Sai na anshi wannan kaya na je na kai shi, na je can. To dama na ce mashi ni a yankin ban san ko ina ba. To sai ya ce mini a ya riga ya yi ma direba bayani, kuma sannan ga muryar shi wadda idan na manta in tambayi direba. Sai na ce mashi to babu matsala. To da muka je, sai direba ya aje ni, na ce nan ne? Ya ce eh, nan ne. Sai na sami wani yaro guda ɗaya, da yake ban samu mutane a wajen ba. Yaron zai kai kimanin shekara irin 13 haka zuwa 14. Sai nake ce mashi da Allah ina ne nan? Sai ya ce mun nan ne Cakau. Sai na ce to alhamdulillah, dama sako ne aka bani, aka ce nan ne zan ba da wannan sako. Sai yake ce mini to amma na ce mashi to an bani namban waya wadda zan kira. Sai na ce to shikenan. Ya ce mini to in kira. Sai na kira, sai aka yi mai kwatance, ya ce bai gane ba. Sai ga wani babban mutum mai kimanin shekara 27 haka zuwa da 8. Sai na tambaye shi, na ce da Allah ga wani za ku yi waya da shi, sakamakon amin sako ne ban san gurin ba. Sai yake cewa to. Ya ansa, suna waya suna waya, sai ya ce mani gaskiya in maza maza in bar gurin nan saboda akwai matsala sosai. Sai na ce mashi to babu matsala, na gode. Sai ga wasu mutum guda biyu sai suka zo suka tambaye ni ya aka ya aka. Sai nake ce musu ga abubuwan da ya faru, saboda sako ne aka bani kuma ga wanda ya bani sako. Sai suka ce to ni yanzu na san wanda zan bani. Ce gaskiyar magana ban san shi ba, ban taba ganin shi ba. Sai suka ce to nake ce masu to amma na ji an ce gun nan akwai matsala, ni fa na fi son a tsaye da ni gaskiya gurin mutane, inda tsakiyar mutane suke. To sai suka tafi suka bani guri. Sai ga mai mashin ya zo wucewa. Sai na ce ma mai mashin to don Allah ina so ka ɗauke ni daga nan ƙarasawa 'yan tumaki, akwai nisa ko babu nisa? Sai ya ce mini akwai nisa, babu nisa. Sai na ce zan baka kimanin nawa? Ya ce zan bashi kimanin ₦200. Na ce to babu matsala, na gode, ɗauke ni mu je. Ya ɗauke ni. Na ce amma idan za ka aje ni, saboda ban san ko ina a nan ba, ka aje ni inda tsakiyar mutane suke. Muna zuwa sai ya aje ni daidai wajejen masallaci. To da ya aje ni daidai wajen masallaci, sai na kira wancan ɗin. Da na kira shi sai nake ce mashi ga ni a daidai wajen a ba ina kiran shi shi ok, shi ne ma ya kira ni. Da ya kira ni sai ga wa'innan mutum biyun kuma sun zo a lokacin, wa'inda suka fara tambaya na suna kan mashin. Sai suka ƙara dawowa lokacin da aka sauke ni kenan. To he na ɗan dakatar da wayan. He suka ce to su suna ma dai da ɗan binciken da za su yi a kaina. Sai na ce to babu matsala, su ma'aikata ne. Na ce to lahiya lau ne, ku mu je. Suka ce in hau mashin. Na hau mashin, muka tafi can division ɗinsu. Da muka je sai suka ƙara min tambayoyin da suka yi mini a farko: shin wannan kaya ina zan kai su? Na ce eh lallai kun ji abin da ya faru, shi wannan abokin nawa ga inda ya ce in kai mashi saƙo, amma menene ban san gurin ba, wanda zan ba saƙo kuma kamar yadda na gaya muku da farko fa ban san wane ne ba. Sai suka ce to gaskiyar magana na yi kuskure ba kaɗan ba. Ya za a yi a yanzu yadda wannan al'amura suka lallace a ce zan anshi saƙo ban san wanda zan ba ba? To amma dai na san menene a ciki. Na ce magana ta don Allah ban san me a ciki ba. Sai suka ce to shikenan, gaskiya na yi rashin hankali, amma yanzu su ba wai da ɓata lokaci ba, suna son su ga menene a cikin wannan buhu da aka ƙuƙƙulle, saboda an ƙulle ledoji, kimanin ledoji guda huɗu ne a ciki, gari ya zafi, sannan kuma aka sa cikin ɗan baƙin buhu bako haka, sannan kuma sai aka ɗaura buhun shi ma da igiya. Sai suka ce to in kwakwance a nan gurin. Na kwakwance, na kwakwance, na kwakwance, wasu ledojin ma sai dai na yaga su dan ba su kwance ba.
To a nan gurin ina buɗewa sai ga uniform ɗin soja kala biyu da takalma guda biyu. To shikenan, nan suka hau duka na haka, sai suke cewa na san da wannan matsala. Na ce to magana ta dan Allah, ni dai wallahi tallahi ban san menene a ciki ba. Suka ce a'a. To zuwa can sai suka yi sauri.
Baka san menene a ciki ba ka ɗauko?
Eh. Eh.
A wani lokaci ne shi wanda ya baka wannan sako kuka yi magana akan zai baka sako kai mai wannan yanki na 'Yan Tumaki?
Yanki na 'Yan Tumaki ya ce zan ba da sako a nan Cakau, sai ya ce mun.
Ya gaya maka saƙon me a lokacin?
Bai gaya mun ba.
Domin Allah?
Domin Allah bai gaya mun ba.
To Mun gode, ba shi mu ji daga bakin shi.
Sunana
Ya sunanka?
Sunana Shafi'u Adamu.
Shafi'u Adamu. Shekarunka nawa da haihuwa?
Zai kai 28.
To, ina kake da zama?
Ina zaune ne a Soba Local.
Sa a bakinka sosai.
Ina zaune a Soba Local Government, Kaduna State.
To.
Wani gari da ake cema ga Ɗan Jaba.
Ɗan ƙara matsa da shi baki.
Wani gari da ake cema Ɗan Jaba.
Ɗan Jaba.
Eh.
To, ga ka a hannun rundunar 'yan sanda.
Eh, na'am.
Kuma ka ji bayanin abokinka.
Na'am, na ji bayanin da Aminu Eh, na san Aminu Hassan, classmate ɗina ne na secondary school.
Ka san shi tukunna? Na secondary school.
Eh.
To, ka ji bayanin da ya yi.
Eh. Watanni da suka wuce, akalla za su kusan shekara ɗaya. Na taɓa kiran Aminu Hassan akan maganan zai kai kayan sojoji nan jihar Katsina, arewa da Kankara. Na taɓa kiran shi na ce mashi ina da wasu kaya, amma ban gaya mashi ko adadin nawa bane, saboda ni ma ban san ko kuɗin guda nawa ne ake so ba. To sai ya ce mun babu damuwa, na ce zan tura maka in Allah ya sa abun ya tabbata, zan turo maka 20,000 ka yi na mota, sauran 30,000 sai ka dawo. Dama na mai alkawarin zan bashi 50,000 ne. To sai ya ce mun babu damuwa, idan abun ya taso in taɓo shi. To ana nan ana nan, abun Allah bai nufa za an sami wannan kaya ba, bai samu ba. Sai a wannan karo, akalla wa wannan karo dai sai na kira shi, sai na ce mashi ina da wasu kaya guda biyu, ina so ka kai mun su can garin nan da muka yi alkawari da kai can Katsina, yankin Kankara. Sai ya ce mun to babu damuwa. Da ranar ta zo sai na tura ya kira shi, na ce to da Allah ina nan Zaria ina
A ƙoƙarin da rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina take yi na yaƙi.
Ina jiran ka akan magana da ya ce babu damuwa, ka jira ni, ina gonan mahaifinmu ne, amma yanzu yanzu nan zan taso. Babu ne, na ce to shikenan. Ya ce to amma bai da kuɗin mota na zuwa Zaria. Na ce to babu damuwa. Sai ya turo min da account number, na tura mai da 3,000 na transport daga garin su yankin Dundubus zuwa Zaria. Da ya zo nan sai ya jima ma bai zo ba, har wajen la'asar bai zo ba. Sai muka ta jiran shi dai, ina jiran shi da ni da abokina muna ta jiran shi. To sai gashi da ya zo, sai na ɗauki kaya na ce da Allah aka yi haka ne muna ta jiran ka, amma kai kuma ka jima baka zo ba, ka san abun yanzu, ka san sabgogi sun mana yawa, babu maganan zama a guri ɗaya. Sai ce ai harkokin transport ne suka ba shi wannan matsala, amma da Allah in yi haƙuri. Na ce to kawai lissafi na a haƙura da shi tunda ka ga yin mata. Ya ce a'a, da Allah za a yi a ce har ya zo har nan kuma a sa shi ya koma ba tare da ya yi abun nan ɗin nan ba, ai ban mashi adalci ba. To jin haka da na yi ya faɗa, daga kuma abokina ne, bai kamata ba ni na taso shi kuma in ce ba zan bashi abun nan ɗin nan ba. Sai na bashi. Sai muka je tasha, na ɗauko kuɗi 10,000 na transport daga nan Zaria zuwa Katsina, kan yankin Kankara, arewa da Kankara sosai, sai ka tafi wani ƙauye ana ce mai Cakau. Daga na bashi kuɗin nan 10,000, ya je ya dawo ya kai kayan nan. To sai ya ce babu dama zai kai. Da lokacin yamma ta yi bai sami zuwa ba, saboda hanyar tana da matsala, saboda direbobin suna tsoron hanyar.
Wani irin matsala gare ta?
Yan kidnapping suna yawan tarewa idan dare ya yi.
Wanda kuke kai ma kaya su yi aiki?
Eh, yan kidnapping ne suke tare, amma ba ni da Ban da tabbas waɗanda muke kai ma ne ba su bane, amma dai tabbas direbobi suna yawan kuka da hanyar.
Wanda kuke kai ma kaya? To muna jin ka.
Ana yawan tare shi.
Muna jin ka.
Na'am. To daga nan Allah bai nufi tafiyan ba sai da safe.
Ka ce ba su bane kuke kai ma kaya, su waye ake kai mawa?
Yan kidnapping ne, amma ban da tabbaci su suke tarewa ba su bane, shine ban san ainihin hanyar da direbobin suke magana ba inda ake yawan tare su.
To muna jin ka.
Da yamma ta yi Sosai direbobi suka ce ba za su bi wannan hanya ba saboda ga damuwan da ke faruwa a gurin. Sai na ce to tunda Allah ya sa yamma ya yi, to kawai mu haƙura sai gobe. Amma ga kayana a hannunka, ka kula da su, ka san kayan suna da haɗari. Ya ce babu damuwa. Na konkota mahi aƙalla zai kai sau uku zuwa huɗu. Na ce mahi abun nan ɗin yana da
A gaban wa aka yi wannan magana?
A lokacin Ismail yana gurin.
Waye Ismail?
Ga wannan abokina.
To shikenan, muna jin.
Na ce mashi, ya ce babu damuwa, ya nuna mun ba komai, ɗakin wata 'yar uwan mamansu zai aje kayan. Na ce to shikenan, ka kula dai saboda ka san yanzu da an ga ka aje kaya an zo an ɗauke shi ko da ba a san meye a ciki ba. Ya ce babu komai. Daga nan muka yi sallama har muka rabu, ina mahi kokonton ya kiyaye da haka. Ya nuna mun lafiya lau. Sai da sahe misalin ƙarfe 9 sai ya kira ni, ya ce mun gani a tasha. Har yana tambaya na ma wai direbobi suka ce mashi kuɗin mota 5,000 ne. Na ce a'a, ka ba ka haɗa ni da direban, kuɗin mota 4,500 ne, tunda na tambaya ranar nan kamin ka zo. Ya ce 4,500 ne. Daga nan dai bai ƙara kira na ba. Da na ce ya ba direba, bai ƙara kira na ba, sai da ya je can ya ce gashi ya iso yana Cakau. Na ce to shikenan, ka je sai ka hanzarta ka kira mutumin kai ka dawo kamin yamma ta yi maka akan hanya. To bayan nan kuma sai na ta kira wayar shi, na ji ba ta shiga.
To kai wannan saƙo da ka bashi, wannan saƙo na kaya, ya kai karo na nawa kenan wannan da kake bashi ya kai?
Na'am. Ya kai na wannan na farko ne na bashi.
Na farko, amma bayan shi fa na nawa kenan ka aika ma wannan?
Ya kai sau biyar.
So biyar. Akalla ka aika musu da kala nawa?
Zai kai set guda 15.
Set guda 15, kaya kala 15.
Ya.
To kai ina kake samun wa'innan kaya?
Ina samun kaya a wajen abokina na higher institution, ana ce mai Ismail Dalhat.
Ina Ismail Dalhat ɗin?
Gashi.
Yana nan kusa da kai. Akan naira nawa kake samun sa a hannun Ismail?
Ina sayan kaya 35,000 a hannun shi.
Kai kuma ka sayar akan nawa?
Ina sayar da su a farashin 55, 65.
65.
Eh.
Wa yake saida ma?
Wa kake saida ma wa'innan kayan?
Ina saida ma wani yaro abokina wanda suka taso daga Katsina, suka zo suka sauka wani gari wanda ake ce mai Garu, ƙauyen babban garin Kona, nan hayin rahi wanda ake ce maka Rahin Kona.
Jami'in soja ne?
Ba jami'in soja ba ne.
Me ya sana'a shi?
Yana mu'amala ne da 'yan bindiga.
Yana mu'amala ko yana
Ina dai da confirmation yana da abokai waɗanda suke wannan abu tunda Waɗanda suke kidnapping, tunda duk wanda kaji an bashi shigen wannan kaya, inda bai da abokai da bai da hanyar da zai shigar da kayan.
Suke wani abu? To shikenan, mun gode. Bari mu ji ta bakin Ismail. Ya sunanka?
Sunana Ismail Dalhatu.
Ismail Dalhatu, shekarun ka nawa da haihuwa?
24.
24. Kana zaune a ina?
Ina zaune a Basawa Sabon Gari.
Basawa Sabon Gari. A na farko za mu so mu ji, ka ji bayanin da shi Aminu ya yi da kuma na Shafi'u Adamu, wanda ya ce shi Shafi'u Adamu ya ce da kai aka je wannan tasha aka ba mu Aminu wannan kaya, haka ne?
Haka.
Abin da ya faɗa tsakanin shi da shi Aminu Hassan, haka ya faru?
Ya faru.
Shi Aminu ya san wani kaya kenan ake bashi?
Eh, kafin nan dai ban san alaƙansu ba, amma dai
Amma ya san ga kayan da aka bashi?
Eh, tunda a gabana suka dinga waya har ya zo gurin da muke. Lallai haka ya faru.
To kai gashi shi a bayanin Shafi'u ya ce a gurinka yake samun waɗannan kaya da su.
Na'am.
Haka ne?
Eh, haka.
To kai ina kake samun waɗannan kaya?
Ni ina samun su ne a gun Lawan.
A gun?
Lawan.
To me yasa kake samun ma shi Shafi'u waɗannan kaya?
Eh, last year 2023 watan 9, Shafi'u ya same ni akan akwai wani abokin shi irin wai gayu haka suna son uniform. Na ce gayu abokin ka? Ya ce eh. Na ce to gaskiya babu, amma zan bincika ma. Bayan nan mun gama makaranta ban bincika ba, sai can na sama Lawan na mai bayani akan cewa ina son uniform, akwai wani abokina da nake so zan ba mawa wanda muka yi neman aikin Gashi.
Ina Lawan? Shi ne nan kusa da ni?
Eh.
To ina jin ka.
Yawwa, wanda muka taɓa neman aikin soja, ni ne ciwo aka cire ni. So sai na gaya mai yana son uniform ɗin. Shi ne ya ce to bara zai bincika. Shi ma da ya bincika ya samu, sai ya kira ni ya gaya min kuɗin kaya, sai na kira shi.
Nawa ya gaya maka?
Naira 20,000.
Sa abin a bakin.
25,000 sabo.
25,000 sabo, eh.
Eh.
Shi na kira Shafi'u na gaya mai cewa an samu kaya.
Akan naira?
Akan ni kuma na ce mai 35,000. To, abin da ya faru kenan.
To, shikenan, ka siya kaya kaman akalla kala nawa ka siyan ma Shafi'u?
Eh, ya kai 15 ɗin da ya faɗa.
Ya kai 15 ɗin duka. A ina kuma ka same su?
A gurin Lawan.
A gurin Lawan. Ka ma Lawan bayanin wa za a ba mu ko kawai ka bashi a abokanan ka gayu?
Eh, na ban mai bayani wanda zan, na dai ce mai abokan abokina ne wanda muka yi passing out wanda zai siya. Abin da na gaya mai kenan.
To shikenan, ba shi Lawan. Ya sunanka?
Assalamu alaikum, mai magana Lawal M Ahmad daga Basawa, Sabon Garin Zaria.
Lawal. To masha Allah. Za ka yi shekaru nawa da haihuwa?
Kama 29.
29.
Na.
To ga ka a hannun rundunar 'yan sanda, kuma ka ji jawabin da sauran abokananka suka yi.
Na.
Wanda shi mai magana na ƙarshe Ismail ya ce a gurinka yake siyan wa'innan kaya, haka ne?
Eh.
To akalla ka saida ma Ismail kaya su kai kala nawa?
Na sai mai Ismail da kaya akalla za su iya kai kaman kala takwas haka.
Kala takwas, wasu irin kaya kenan?
Kaya na sojoji, akwai sakan haka, akwai sababbi.
To ina kake samun wa'innan kayan?
Ismail ya zo ya same ni.
Me sana'a ka tukunna?
Ni ɗinki ne sana'a na.
Wani irin ɗinki kake yi?
Ina ɗinkin uniform, ina ɗinkin kaftani, ɗinkin uniform ɗin soja, police da sauran voluntary force haka dai ina yi.
To ina kake samun kayan?
Ismail yana cikin garin Basawa yana ɗinki. Da suna tare da ogan shi a bakin titi. Sai ya koma cikin garin Basawa yana ɗinki. Sai wata rana ya zo shago na, sai ya ce min yana son uniform na soja. Na ce mashi, a matsayinka na kai waye kake son uniform na soja? Sai ya ce a'a, na san dama ya nemi aikin soja, bai da lafiya an cire shi. To dan samar abokin shi sun yi passing out tare. Tunda sun yi passing out tare, suna operation a Jibiya wajen bakin boda. So sai zama bandit sun kona musu kaya, sun sha ƙarfin su a wajen, sun tattashe su. Sai ce ya kira shi ya mai bayani, ya ce yana da inna a can, yana so ya zo ya neman masu a cikin Basa bara ta wajena. In an nema sai a je ya kai masu, idan suka dawo pass sai su zo su kawo kansu, su je su yi report sai a gansu. Na ce mashi to uniform sai an duba, sai kuma an tambayi wanda suke kawo, don uniform ni ba sai da uniform nake yi ba. Su tsakanin su ne, in wani na da guda huɗu ko guda uku sai ya zo da wane, sai su yi ciniki. In sun gama, in za a rage mai ya mai girma ne, ni in rage mai, in kuma za a ƙara min 500 ne ko 1,000, tsakanin su haka nake, amma ni ba na sai da uniform.
To akalla ka saida mai guda nawa dai kawo yanzu?
Kawo yanzu na sai mai da uniform za su kai guda takwas.
Guda takwas.
Eh.
A duka karo ɗaya ka saida mai shi koko?
A ya ce da abokan shi ne guda, da shi da abokan nashi su huɗu ne.
A wani lokuta, a lokaci ɗaya ka sayar mai koko an samu interval tsakanin?
Mabambanta ne, ya ce Eh, za a fara kai ma abokin nashi, in abokin ya gani sai abokan nasu kuma su huɗu sai su zo.
Mabambanta. Ina zuwa. To a kaman wani lokaci ka fara saida mai, wani wata, wace shekara ka fara saida mai daga?
Na mance wata, amma a bara ne.
Bara 2023?
Eh.
Sannan sai a wani lokaci kuma?
So sai na haɗa shi da wani kofura na mai interview. A lokacin.
So nawa ka sayar mai da kayan?
Na sai mai da kaya zai kai akalla sau uku.
So uku.
Na.
Sannan duk a wannan lokacin ba kai binciken cewa shi wa yake ba mu wannan kayan?
Ban ba shi kayan ba sai da na haɗa shi da wani kofura, sai ya yi waya da shi, ya sa loudspeaker, ya ce waye sunanka? Ya ce wane wane Ismail. Ya ce ina za ka je da uniform? Sai ya ce akwai kaza kaza. So yanda ya ban labarin cewa yan abokin shi bandit sun tashe su, sai ya gaya mai, ya ce to wani ko ne? Sai ya gaya mai, yake cewa wani intake ne, ya tambaye shi yaran gidan soja da ya ji ya gaya mai. Sai yake cewa to kai Lawal za ka iya bashi.